Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da kowa wani sabon shirin. Labari da dumi sa manyan dalilai guda biyar da suka tabbatar da mutuwar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau. A makonni 2 da suka gabata, rahotannin mutuwar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya karaɗe kafafen watsa labarai. Bayan bayyana rahoton mutuwar tasa, wasu na ganin ai wannan ba shine karo na farko da ake cewa ya mutu ba. Akwai wasu manyan dalilai guda biyar da suka tabbatar da cewa rahotannin mutuwar Shekau na gaskiya ne. A kwanakin baya ne labarin mutuwar Abubakar Shekau ya karaɗe kafafen watsa labarai a Najeriya, sai dai duk da wannan yayata labaran da ake yi, gwamnatin Najeriya da kuma ƙungiyar Boko Haram ba ta ce ufan ba game da mutuwar Shekau ɗin. Amma a kwanan nan rahotannin mutuwar tasa ya ƙara ƙarfi bayan ƙungiyar ta ISWAP da ta ɓalle daga jikin Boko Haram ta fitar cewa ta kashe Shekau har lahira. BBC da ta zanta da wani masanin al'amuran tsaro ma'aikacin cibiyar Tony Blair da ke Burtaniya, Barista Bulama Bukarti, inda ya lissafo dalilai guda biyar da suka tabbatar da Shekau ya sheka lahira. Dalili na ɗaya, rahoton mutuwar ya fito ne daga jaridu. Bulama ya ce dalili na farko shine labarin kashe Abubakar Shekau ya fito ne daga jaridun Najeriya waɗanda ke alaƙa da hukumomin tsaron Najeriya. A rahoton jaridun sun bayyana cewa jami'an tsaro sun yi kutse cikin wayoyin kwamandojin ISWAP da suka ji cewa sun kashe Shekau. Dalili na biyu kuwa, makusantan Boko Haram da ISWAP sun wallafa labarin. Masanin jaridun ya ce masu kusanci da ƙungiyoyin ta'addanci na Boko Haram da ISWAP sun wallafa labarin mutuwar. Ya ƙara da cewa jaridun sun yi cikakken bayanin yadda suka tuntuɓi majiyoyinsu na ɓangarorin biyu kuma suka tabbatar musu da cewa Abubakar Shekau ya mutu. Barista Bulama ya ce mutane a yankin arewa maso gabashin sun tabbatar da mutuwar tasa, kuma rahotanni sun nuna cewa mutanen suna da majiyoyi daga ƙungiyar Boko Haram. Dalili na huɗu, har yanzu Abubakar Shekau bai fito ya karyata ba. Masanin ya ce wani babban dalili kuma shine yadda aka ji shiru shugaban Boko Haram din bai fito ya karyata mutuwar tasa ba kamar yadda ya saba yi a baya. Dalili na biyar, ISWAP da aka rawaito ta kashe shi ta tabbatar da kanta. Dalili na ƙarshe wanda ya fi kowanne ƙarfi, in ji Barista Bulama, shine ƙungiyar ISWAP ta fito ta tabbatar da ta kashe Shekau. A ranar Juma'a ISWAP ta fitar da wata sanarwa cewa ta kashe shugaban Boko Haram Abubakar Shekau tare da zayyana yadda ta yi ta kashe shi. A cewar Bulama, waɗannan dalili kaɗai sun isa su tabbatar da mutuwar Shekau. Ya kuma ƙara da cewa ISWAP sun bayyana cewa suna nan suna ci gaba da yaƙi da kwamandojin Boko Haram. A wani labari kuma, shugaban Muhammadu Buhari ya jagoranci buɗe sabuwar makarantar Chibok, ya canja mata sabon suna. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabuwar makarantar Chibok da aka sake ginawa kuma ya canja mata suna kamar yadda Bangon ta rawaito. Shugaban, wanda ministan mata ce Mustapha Pauline Tallen ta wakilta, ya ce gwamnatinsa na iya ƙoƙarinta don wajen ganin komai ya daidaita a garin Chibok. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.